Dokoki na ci gaba waɗanda za su kai ƙasan. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce a ranar Narba 11 ga wata na 11 na musulunci, a wata na 10 na musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan wa'annan takardu da kuke gani wa'anda na kafe a ƙasa gare ni suna tabbatar da cewa akwai wasu sandika guda biyu. Ta farko ita ce sandika ta Duwan, ta biyu ita ce sandika ta Ozufurai. Ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, an soke wannan sandika-sandika ta Duwan da ta Ozufurai, saboda suna ɗaya daga cikin sandikoki na son rai wanda al'ummar ƙasar Nijar suke kokawa game da irin cin zarafin da waɗannan sandika-sandika suke yi, wanda a ƙa'idodinsu wai ko gwamnati ba za ta yi musu katsalandan ba a cikin irin waɗannan abubuwa da sarwansu. To alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya nuna muna wannan rana. A jiya aka soke waɗannan sandika, kuma akwai yara matasa waɗanda suka yi karatu, ina ganin tun 2020 na ko 2000 combien, wanda suka yi karatu na aikin duwan, wanda ya kamata su shiga a cikin ma'aikacin ne su kama ayyuka, wannan sandika ta hana su shiga su kama waɗannan ayyuka a yanda labari ya zo muna. To yanzu an yi musu izini, an ba su authorization su yi ƙoƙari, gwamnati ta ce su kama ayyuka. To kaga alhamdulillah, wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. A ko da wani lokaci akwai ƙungiyoyi, akwai sandika-sandika, akwai ainihin me yake da suna hwar hula, mina na ƙungiyoyi irin na hwar hula waɗanda suke cin zarafin gwamnati, suke cin zarafin ƙasar Nijar, suke mai da al'amurra na Nijar baya da makamantan irin waɗannan abubuwa. Ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta ɗauki sanda ta rinka bugawa ga irin waɗannan mutane a dakatashe su. Duk wanda aka ga babu ci gaba a cikin al'amarinsa, duk wanda aka ga talaka ba zai amfana da shi ba, sai dai talaka ya koka da shi, a ƙarshe za a koma ganin laihin gwamnati. To gwamnati ta ɗauki matakai a kan irin waɗannan mutane a dakatashe su, wato shine yafi alkhairi. Da wannan nukuta muke kira zuwa ga Duwan da Birgad da makamantansu. Muna neman afuwa talakawa, musamman ma 'yan kasuwa suna yawan koke-koke da irin matakai wanda ake ɗauka musu a cikin al'amurra irin na Duwan da Birgad da makamantansu. Yana da kyawu a cikin ayyukanku ku rinƙa kawo wa sauƙi a cikin lamurra. Duk wanda ya sauƙaƙa ma ɗan uwarsa, Allah maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa masa. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wayanda ke tahiya a sararin ƙasa, wanda ke cikin sama Allah zai ji tausayin ku. Saboda haka ka ƙaddara kai ne a ɗan kasuwa aka yi maka irin abin da bai dace ba, wannan babu daɗi. Yanda ka san za ka ji a cikin rayuwarka, kai ma rayuwa ke gare ka, shi ma wancan da za ka yi ma haka rayuwa ke gare shi, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka a cikin kowane aiki yana da kyau mu riƙa kawo islamiyya, mu san mu musulmi ne, mu riƙe haƙƙin aikin da aka ɗora mana, kan mu ci amanar gwamnati, mu rinƙa yaudarar talakawa, muna zaluntar talakawa da sunan gwamnati.
Allah ba zai reda ba, kuma Allah zai kawo abin da zai sa a gane cewa ba gwamnati ta tassa wannan abu ba. Saboda haka duk wanda za shi aiki, ya yi aiki dan Allah, matsayin shi wanda aka jagorantar da shi bisa ga wani matsayi, domin fa addu'ar talaka ba ta faɗuwa banza. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Gaba dai, gaba dai, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Talakawa suna baya gare ka 100%, kuma muna jin daɗi, muna alfahari da irin dokoki na ci gaba waɗanda za su kai ƙasarmu gaba, da irin lalakon abubuwan da ba su da amfani ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar da ake roshewa. Allah ya kama muku, Allah ya shiga a cikin al'amuranku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya kare muna ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa. Duk wanda ya nuhe ku da makirci, Allah ya maishe shi ga kanshi. Duk wanda ya nuhe ku da lalan nihi, Allah ya maishe shi ga kanshi. Duk wanda ya kulla muku makirci, Allah ya kulla masa. Duk wanda ya gina muku ramu, Allah ya zumbuga su a cikin wa'annan ramu. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Niger wata sabuwa. Ministar kinmu ta Artisanat et Tourisme ta yi wata huta, 'yan Niger sun zo suna maganan wai ta yi laihi, ta yi wane ne, ta yi wane ne a sababin kayan da ta sa. Ku diba baiwa Allah nan kayan da ta sa. Mu duka mu musulmi ne. Amma menene laihin ta sa pantalon jean da t-shirt kuma ta ɗora chemise a bisa? 'Yan Nijar duka cikin neman gyaran da muke, dubunnan aiki da ke da akwai da ya kamata a yi, duka mun bar su, wai mun zo muna faɗa ministar kinmu ta sa jean ko ta sa zane. Mu diba prioritan mu, mu diba abin da ya kamata mu yi magana bisa na gyaran ƙasa. A diba aikinta, ta yi mai kyau a jinjina mata, in ba ta yi mai kyau ba a yi magana don ta gyara. Amma ana menene za a zo a riƙa diba minister kayan da ta sa ko kayan da ba ta sa ba? Aikinta wani abu ne wanda ta yi rashin experience da yawa na riƙe a ce minister da kanta yana ɗan buƙatan accompagnement don a kama mata. To, amma kaya, kaya ta sa kaya, 'yan uwa, wallahi mu ba shine rikicin mu ba yanzu, ba shine maganar mu ba. Mu yi maganan gyaran ƙasa, mu yi maganan gyaran Niger, a kama musu, a kama musu, a yi musu yi aiki, mu jinjina musu in su yi mai kyau. In critique ne ba laifi ba ne a yi critiquen su don su gyara kayan su. Kuma dai kam Allah ya shirye mu mu duka. Haka za a ce babu wani cikin mu wanda ba shi da laihi, kuma babu wani cikin mu wanda shine waliyin Allah, shine saint, shi yake komai da kyau. Kenan ku shafa musu lafiya, ku barta ta sa abin da ta ga dama. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu.